10, a minti 5 ko minti 5 kacal, insha Allah. Malam, bismillah.
الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ووفده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja, kamar yadda muka ji tambayan da ɗan uwa Malam Uthaymin ya mun, tambaya ce wacce take da gaba guda biyu. Lalle ku salafiyun kuna barranta zaluncin da shugabanni suke yi, sannan kuma kuna cewa wannan demokradiyyar kafirci ne, amma kuma tare da haka kuna kira zuwa ga shugabanni a musu da'a, a yi musu biyayya. Domin amsa gaba na farko na cewa ana barrantar da zaluncin da shugabanni suke, da cewa wannan ba gaskiya ba ne. Babu wani Ahlus sunna wal jama'a salafi da yake wato wanke zaluncin da aka yi ta tas ya ce a'a, ba zalunci ba ne. Kowaye wannan zaluncin, ko shugaba ne ko wanda yake ana shugabanta. Mun kawo dalilai akan wannan, saboda shi Ahlus sunna wal jama'a salafi waqafun inda nusus, inda as-sunna, mai tsayawa ne ga sunna. Sannan sai gaba na biyu da za mu amsa shine magana game da demokradiyya. Na'am, lalle ita demokradiyya ga asalinta kafirci ne, saboda tana daga cikin hukuncin jahiliya, tana daga cikin tsarin shugabanci na jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Ko tana daga cikin hukunci na jahiliya. Babu wani hukunci da yake kyakkyawan hukunci, kyakkyawan tsari na shugabanci irin tsarin, wato hukunci da tsari na shari'ar musulunci. Wannan shine abin da kowane musulmi ke kudircewa. Lallai demokradiyya ga asalinta kafirci ne. Kuma wata gaba muhimmiya da ya kamata mutane su sani a nan, Ahlus sunna wal jama'a salafiyun sun bambanta game da wannan mas'alan da waɗanda ba su ba, game da wanda ya fada cikin al'amari wanda yake mukaffir, abuwa abin da zai iya kafirta shi, khilafan lil khawarij. Mun saba mu khawarijawa a wannan gaban, a wannan bigiran. Bi ma'ana, kamar yadda muka ce demokradiyya asalin ta kafirci, eh, to amma shin duk wanda ya shiga demokradiyya ko wanda ya zama shugaba ta hanyar demokradiyya, shin ya zama kafiri? To a nan gizo ke saƙan. Su khawarijawa kamar 'yan Boko Haram, 'yan ISIS, 'yan ISWAP, 'yan suwane ne, sai suka ɗauki wannan tafarki na takfiri akan haka. Mu ko Ahlus sunna wal jama'a ba ma kafirta mutum dan ya faɗa zuwa ga aikin kafirci kai tsaye, sai da sharuɗa da kuma intifa na mawani. Idza tammat ash-shurut wa intafat al-mawani, kamar yadda wannan sananne ne a wurin duk wani Ahlus sunna jama'a da ke kan tafarkin magabata na ƙwarai, yan mazan jiya, manya ɗiban fari. Yana daga cikin zantukan da malamai suka faɗi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasunsa suka faɗi akan cewa ba duk wanda ya faɗa cikin aikin kafirci ba ne yake zama kafiri. Mun sani akwai wanda suke shiga wannan siyasa ta demokaradiyya domin neman natu. Wannan iya abin da zaka ce mai shine fasiki ne shi, wanda fisku bi ma'ana mai sabon Allah ne subhanahu wataala. Wani zai shiga ne domin kawai kila ma ya ce zai ba mu addini kariya ne. To wannan hasba ijtihadin da ya dogara da shi za a ba shi hukunci akan wannan. Wani kuma yana shiga ne saboda kawai abu ne wanda yake ana shiga a samu kuɗi, yana shiga ne domin maslahan aljihun shi. To wannan kaga shi ma yana da nashi hukunci na daban. To amma a wannan gaban, ƙarƙashin wannan, sai mu ce al'aslu a wannan matsala da muka da Ahlus sunna jama'a, tare da cewa shugaba ya zo ko yana mulki a ƙarƙashin demokradiyya, amma mun ce a mai da'a, mai biyayya, saboda wancan hadisin dai da muka ishara gare shi, wanda yan uwa suka kawo, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, da yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a samu wasu mutane suna bin shari'a wacce ba shari'a ta ba, suna bin tafarkin da ba nawa tafarkin ba, yahtaduna bi ghairi hudaya wala yastannuna bi sunnati.
Kaga an yi, Annabi alaihi salatu wasalam ya shata layi kuma ya yi bayani karara a fili cewa wa'annan shugabannin za a samu wasu shugabanni, domin a wata riwaya ya zo da a'imma, za a samu wasu jagorori wanda abin da za su dinga yi shine za su dinga jagorancin mutane ne ba tare da bin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Demokradiya ba shiriyar manzon Allah ba ne alaihi salatu wasalam. Sannan ya ce kuma balle su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su bi sunnan shi ba, ba sunnan suke bi ba. Amma tare da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kada a cire hannu wurin musu da'a. Daga cikin abin da yake tabbatacce a cikin, ko kuma kafin nan, sannan a wani ɓangare a cikin hadisin ya ce ta'rifu minhum wa tunkir, zaka ga abin da yake ma'ruf tare da su, kuma zaka ga abin da yake munkari ne tare da su. Wannan yana cikin tsarin demokradiyya da muke gani. Duk wa'annan abubuwan da muke gani tana faruwa a cikin demokradiyya, abubuwa ne wanda suke dama haka aka tsara wannan tsarin. Shi yasa wancan arnan mai suna Winston Churchill ya ce shi yana ganin ma demokradiyya ita ce aswa nizam na shugabanci, ita ce system na shugabanci wanda ya fi muni ma, ya fi muni. Saboda haka za ka ga abubuwan da suke masu kyau wanda suke a daidai a saiti, sannan kuma za ka ga abubuwan munkari masu yawa. To a wannan gaban yana da kyau fahimci cewa Ahlus sunna wal jama'a qatibatan sun yadda da shugabanci da tsarin shugabanci, da cewa dole ne a samu al'umma tana da shugabanci. Dan uwa Malam Abu Isa hafizahullahu ta'ala, Abu Musa hafizahullahu ta'ala, ya ishara zuwa ga cewa gara a zauna a ƙarƙashin shugaba azzalimi na shekara 70 da a ce an yini ɗaya ko a yi awa 70 ba tare da wannan shugaban ba. Wannan abu ne sananne, kuma waƙi'i ya tabbatar da haka. Muna ganin irin abubuwan da suka faru a Libya da makamantan wa'annan, irin da Syria, irin jinenan musulmai da aka zubar, da irin yadda aka keta alfarman mutane, aka karkashe, aka yi abubuwa ga sanan wanda ba daɗin maimaitawa. Saboda haka wannan yasa Ahlus sunna wal jama'a suke ganin cewa dole ne zama akwai shugabanni wanda za su jagoranci al'umma. Hanyar samun shugaba a musulunci shine ta hanyar me? Shura. Ko ɗaya na daga ciki shine hanyar samun ahlul halli wal aqd, su ɗaura su ce ga wannan shi zai jagoranci al'umma, ko kuma wanda yake kai ya halifantar da wani, a samu waliyul ahad. To amma idan aka samu wani ya karɓi mulki da ƙarfin tuwo, wastatabba lahu al-amr, yana daga cikin tafarkin Ahlus sunna as-salafiyun cewa su mai da'a, kada su cire hannu daga mai wato biyayya, saboda wannan yana haifar da matsaloli da muka ambata. Mun ga al-atharul wakhima lil khuruj ala al-wula. Wannan yasa Ahlus sunna jama'a, tare da cewa tafarkin demokradiya ne, suna cewa ayi as-sam wa ta'a. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa la tanzi'anna yadan min ta'a, kada ka cire hannunka wurin yi wa shugaba da'a. Isma wa ati, ko da ya daki bayanka, ko da ya kaza, kamar yadda muka ishara ɗazu. Sannan wannan abin da salafiyun suka yi a yanzu shine abin da salafawa tuntuni suka yi. Saboda haka bin tafarkin magabata ne na ƙwarai wurin yin biyayya ga shugabanni. Mun ga abin da ya faru lokacin da wasu suka yi khuruji ga Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, aka samu fitinan da ake ce ma da ta shahara da fitnatu Ibn al-Ash'ath, ko da irin jine ne da aka zubar da kuma irin matsaloli da aka samu. Wannan yasa Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyun suka yi ijma'i akan cewa la yajuzu al-khuruj ala wulati al-umur. Wannan yasa littattafan mu na Ahlus sunna wal jama'a na aqida, babu wani littafi da zaka gani na aqida face an kawo wannan asalin. Zan tsaya akai shine yana daga cikin wato dalilin da yasa Ahlus sunna as-salafiyun suka bi wannan tafarkin shine wannan yana cikin kwanyewa da warewa da na kwarewa kwaranyewa na matsalolin da ake fuskanta na shugabanni da makamancin wannan. Yace ati'u umara'akum, suna ce musu wasiyan da sahabbai manya suke musu, Anas ibn Malik kenan radiyallahu anhu, ku yi ma shugabannin ku biyayya, wala tasubbuhum, kada ku zage su, wala tanzi'u yadan min ta'a, au kama qalu ridwanullahi alaihim. Saboda haka wannan shine tafarkin magabatan mu wurin mu'amalantar shugabannin mu, kuma shine abin da zai samu mana da tsira a nan duniya gabanin mu je lahira insha Allah ta'ala. Ko da shugaba ya zo, ko da hanyar da ba Halattacciyar hanya ba ko hanya da mun ka yadda da ita ba, to za mu mai da'a in dai musulmi ne. Ma aqamu fikum as-sala ma sallu, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi da kuma magabatan mu na ƙwarai. Sannan mun ga al'atharul wakhima na munanan abubuwa da suka faru a ƙasashen da aka ce ba za a yi mu shugabanni biyayya ba. Ƙarshen abin da ya faru ya yi muni ƙwarai da gaske, wasu ya kai ga yin ridda, sun bar addinin Musulunci. Akwai wanda suka yi hijira daga Siriya lokacin da Bashar ya dinga kashe mutane, wallahi wasu sun koma sun bar addinin Musulunci, wasu kuma sun bazu sun shiga ƙasashen Turawa, ta yadda addinin Musulunci nasu kila zai tsaya ne a suna da kuma wato wasu sha'air kadai, wanda ba za ka iya cewa daga ajiyal ɗin da za su nan baya za su iya a rasa ma addinin Musulunci tare da su, illa an ya sha rabbi shay'a. Saboda haka matsalolin suna da yawa ƙwarai da gaske. Zan dakata a nan insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanan Malam Abubakar bin Baz game da wannan gaba na wannan shubha da ake yadawa cewa ana barrantar da, ana kuɓutar da zaluncin shugabanni. Kun ga wannan ba haka ba ne. Su 'yan salafiya suna aiki ne da wasicin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithai masu yawa da ya umarni da da'a da biyayya ga shugaba matuƙar yana da'ira ta musulunci, bai kafirta ba. Da haka ba goyon bayan zaluncin ba ne, a aiki ne da wasicin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lura da me zai je ya dawo, me yake biyo baya in an ce za a fito a yi tawaye, sai ka gaba ɗaya al'amura su rikice, ba addinin ba al'amura na yau da kullum. Malam ya yi magana game da alhakimu dimokuraɗi. Malamai suna cewa mutumin da yake cikin irin wannan tsari na dimokuraɗiyya yana zama kafiri ne, kafirci mai fitarwa daga addini, idan ya halatta wannan tsarin ko kuma ya fifita shi akan tsari na musulunci, ya ce ya mafi tsarin musulunci, ko kuma ya daidaita, ya ce daidai ne. An fahimta ko? Amma irin wayanda malamin magana ya shiga ne don neman duniya ko wani abu makamancin wannan, wannan yana kafirci ne asgar, zulmun asgar, fiskun asgar. An gane ai. Don haka kenan mutumin da ba dukkan wanda ka gani a cikin harka ta demokuraɗiyya ba ce kai sai za ka yi masa hukunci da cewa kafiri ne. Wannan manhaji ne na khawarij, aƙida ce ta khawarijawa. Akwai littafai masu kyau a wannan babin wanda ya kamata yan uwa su neme su don ƙara fahimtar wannan matsalar da kyau. Akwai littafin Alhukumu bi ghairi ma anzalallah wa usulut takfir na Sheikh Khalid Al-Ambari, littafi ne mai kyau sosai. Sannan akwai littafi wanda yake bai da yawa amma ya tattake wannan matsalar sosai, shine shi ma Al-Hukmu bi ghairi ma anzala na Sheikh Bandar bin Naif Al-Utaibi. Sannan akwai littafin Wajadilhum billati hiya ahsan, da shi ma ya tattauna kan wannan shubuhohin kuma ya tattake su a bisa manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ta'ala ya datar da mu. Akwai Fitnatu Takfir shi ma na Sheikh Albani, fatawoyin Sheikh bin Baz, Sheikh Usaimin. Allah ta'ala ya datar da mu. Sannan a wannan gaban da malam ya yi magana a kai cewa suna cewa wai duka wa'annan hadisan da Malam bin Baz ya ambata suna magana ne akan shugaba wanda yake hukunci da shari'ar musulunci, amma ba su shafi irin wannan shugabannin ba wanda ba hukunci suke da shari'a ba. Sai mu ce musu wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Duka idan ka koma ka tattaro hadisai da ake magana akan harka ta shugabanci, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan shi shugaban, ba hanyar da ya bi ya zama shugaba ba. Shi shugaban ake kallo, ba hanyar da ya bi ya zama shugaba ba. An gane ko? Za ka ga da yake cewa su talqauna ba'di athara, ko za a samu shugabanni iri kaza iri kaza. Kaga duk maganar shugabannin yake yi, ba hanyar da shugabannin suka bi ba suka zamto shugabanni. Ina fata an gane.
Shi yasa za mu ga ya ba da dabit a cikin hadisan da Annabi ko sahabbai suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullah, afala nuqatiluhum, afala nunabidhuhum bisayf?" Ba za mu yaƙe su ba irin wa'annan azzaluman shugabannin? Ba za mu fito na fito da su da takobi ba? Yake cewa: "La ma aqamu fikum as-sala", matakar suna sallah cikin ku, ko "la ma sallu", matakar suna sallah. Kenan me ake lura da shi? Shi shugaban yana da'ira ta musulunci ko bai da'ira ta musulunci, ba hanyar da ya biya zama shugaban ba. Wannan yasa za mu gani a cikin littattafanmu na aƙida a kusa, Usulu Sunna na Imam Ahmad ya yi magana kan alhakimul mutaghalli, ko shugaba wanda ya kwaci mulki da ƙarfin tuwo. Kun ga haramun ne ka ɗau makami ka yaki shugaba, juyin mulki haramun ne a musulunci, a ƙa'ida ta shari'a haramun ne, ba a yi. To amma wannan ya bi ta wannan hanyar ya samu shugabancin, kuma al'amura sun daidaita gare shi. Ya halatta ya masa tawaye? Bai halatta ya masa tawaye ba. Aka ce a ji a yi masa biyayya. Kaga ashe me ake kallo? Ba hanyar da ya ba, shi shugaban ake kallo. Ina ba ta an fahimta. Sannan hadisin da zo, ina jin cikin malamai dai sun ambaci hadisin Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wasu shugabanni qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins, fi jusmani ins. Kaga a ciki ya ce la yahtaduna bi hudaya wa la yastannuna bi sunnati. Irin wa'anda aka baiwa wannan sifan, kada ganin suna hukunci da shari'a kenan? Kun fahimci magana kenan? Ba hanyar da ya bi ko tsarin da yake kai ba, a shi ake kallo, yana da'ira ta musulunci ko bai da'ira ta musulunci. A yi haƙuri na ɗan abin nan saki layi kuma bayan ni mai gabatarwa ne kawai. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi bisa wannan darasi da suka yi mana. Akwai maudu'i ɗaya da malamai za su ɗan yi tsokaci a kai 'yan mintuna kaɗan, sannan sai tambayoyi da nake da shi akan gabobin da suka yi jawabi. Maudu'in shine wai wannan abubuwan da ake yadawa kan da'awar salafiyya. Malam, ko kuma kai mu ɗauke shi a tambayoyin shi ma, ko kowa dai ya soma? To, wannan shubohin da ake yadawa kan 'yan salafiyya, kuma wa bil asaf zaka ga hatta wasu daga cikin masu da'awar sunnan su ma sun fada cikin dakon. Aka samu wannan tunanin ne, daga ina ya fara? Suwaye suke neman da ƙarfi da ƙarfi da yaji sai sun shawwaha da'awar salafiyya? Su wane ne suka ɗaukan ragaman yaɗa wa'annan shubuhohin? Ga ai minti biyu zai yi ko uku uku? Na'am.
Ko a da wuturi uku uku.
Na'am. Malam, tunda kana kusa da ni, bismillah.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am. A wannan gaban akwai wata magana da dan uwa Malam Wali yayi dazu, wacce ta haska mana wani ɓangare na amsan wannan tambayan, shine ishara akan wato lokacin yaƙin Gulf na farko da irin abin da ya faru da makamancin wannan. To akwai dama abin da na so na dan haska ni ma a daidai wurin, shine matsalan yaya aka yi Ikhwan ta yada abubuwan da ta yada, domin ya kai zuwa ga tike mana zuwa ga bayanin su Ikhwan da makamancin wannan. Abin da ya faru shine a lokacin da ana la ujidul Arqam, yani irin shekara ta kaza da kaza da kaza nan, wannan sai su Wali. A lokacin da Ikhwan suka samu matsala a Misra, 19 nawa ne, malamin Wali? 1960 wani abu ko makamancin haka. Na'am, yau wato lokacin da ya faru sai aka kori Ikhwan, aka musu koran kare daga Misra, daga Egypt. Da aka kore su sai suka nemi garuruwa daban-daban na ƙasashe daban-daban, mafaka, suka nemi mafaka a wurare daban-daban. Yana daga cikin ƙasashen da suka karɓe su hannu bibbiyu, saboda Saudiya uwa ce maba da mama, ƙasar Saudiya daula ce ta karamci da yakana da makamancin wannan. Sai suka karɓe su a matsayin wa'annan 'yan gudun hijira ne ko 'yan mafakan siyasa ake cewa. Yawwa, aka ba su asylum, suka shigo Saudiya.
Aka ba su aikin karantarwa da aikace-aikace. To kun ji inda suka fara ma Saudiya illa. Daga wannan lokacin, wanda ya bibiyi karatun da muka yi a wancan naduwa da muka yi, mun ambaci wannan. Daga wannan lokacin aka samu su Muhammad Qutb, dan uwan Sayyid Qutb, lecturer ne, yana karantarwa a abin a college kafin ya kai ga jami'a, da makamantansu, suka dinga cuccusa ma matasa da samari aƙidan ikhwaniyanci da ƙoƙarin maganin a kifar da gwamnati. So daga nan ne suka hijacking ɗin system na ta'alim ko education a Saudiya. Wannan yasa aka samu irin Safarul Hawali, su Salmanul Auda da makamantansu. Saboda haka daga nan ne aka gina a wannan aƙida da kuma muƙawama da suka fara wa malaman sunna a wannan ƙasa ɗin. To haka abin ya ci gaba da wanzuwa har aka samu irin su Sheikh Rabi' wanda suka fahimci matsalolin wa'annan mutanen, da su Sheikh Muhammad Amanul Jami rahimahullahu ta'ala da wasunsu, suka tashi tukuru wurin ganin sun yaƙi wannan ideology ɗin da tunanin, da kuma bayyana wa malamai meye matsalan. Tunda a farko akwai malaman da suka ma ba su yabo, suka yabe su akan irin abubuwan da su 'yan ikhwan din suke yi. Daga baya aka gaya musu wa'annan mutanen ba mutanen kirki ba ne, ga manufarsu, ga kuma hadafinsu. To wannan kenan. Game da tambayan da malam yayi, wanda shine maganar zai na ƙarshe, ina aka samu wannan matsalan ko suwaye suke yada wannan abubuwan domin ya shawwaha suran salafiyin? Su ne dai Ikhwanul Muslimun bi furu'ihim albanna'iyya was sururiyya wal qutbiyya. Su ne wanda suke kan tafarkin ikhwan, masu bin sururiyanci, Muhammad Zainul Abidin, Muhammad Surur Zainul Abidin, da kuma masu bin Sayyid Qutb. Daga nan ne aka fara yada wannan fikiran, ana nuna wa'ancan malaman ulama'u haidin ne wa nifas, ulama'u tahara, fatawahum la tujawizu sarawil almar'a da makamancin wannan. Har aka fara malami zai zo yana wa'azi ko zai zo yana darasi akan da'a ga wulatul umur, a mai ihu ko wani ya tada hayaniya a masallacin. Wannan ya faru a wa'ancan lokacin a ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe ma, kamar yadda a nan ƙasan ma a Najeriya akwai sanda hakan ya dinga kasancewa. Ba zan manta ba, akwai wata fita da muka yi zuwa unguwar Sunusi, shekhain suka je masallacin matasa, an gayyaci Sheikh Yahaya da Sheikh Bashir hafizahum Allah ta'ala. Su ma wannan darasi sun yi magana akan ta'atu latil umur da makamancin wannan, nan ma sai da wani ya tada hayaniya. Sannan lokacin da aka rubuta littafin Addu'a Billah, ga wanda ba su sani ba, su ma akwai wanda suka tada hayaniya da surutu da rubuce-rubuce da zage-zage cewa wannan ana ba mu shugabanni azzalumai mafaka ne, kawai an rubuta ne domin neman wani abu na makamancin wannan. Saboda haka wannan dai a taƙaice shine. Na san in wani suka zo za su ƙara mana ishara zuwa ga irin wa'annan misalan. Wallahu a'la wa a'lam.
Jazakumullahu khairan. Ai kawai.
Zauna.
Ko? Insha Allah, Malam Isa Abu Musa, san me zaka dan ƙara a wannan gabar ba?
To, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ai kusan ina ga abin da ya da malam zai faɗa shi ne abin da zan faɗa shi ya faɗa. Ni ma dai ina da fahimtar cewa wa'innan mutane su ne suka fara shigo da wannan tashin tashina, kuma su ne suke ƙoƙarin yaɗa manufofinsu, domin manufofin nasu ba zai yiwu su cin musu ba na tunkuɗe gwamnati su kafa tasu, matuƙar salafiyun suna da'awa. To ya za a yi su wato dakushe hasken ita wannan da'awan don su samu su isar da nasu manufofin? Wannan yana ga abu ne wanda duk wanda yake bibiya ya san cewa su ne ba wasu ba. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya shirya da su.
Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Na Malam Yusuf, za mu so ka ɗan yi ta'aliki kan wannan gabar. Yaɗuwar wannan suka da yaɗa ƙoƙarin shawwa da'awar salafiya. Shi daidai ya tabbata cewa 'yan ikhwan su ne suke irin wayannan ababen. Me za ka ƙara a kai kuma da irin manufofin da suke son su cimmawa akan haka din?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kun san Malam Bahaushe ya ce wai dokin mai baki ya fi gudu. To gaskiya tsakani da Allah, waɗannan mutane da Al'akh Abul Abbas bin Baz ya bayani, to suna da wannan makirce-makircen. Su suke da midiya galiban ala mustawal alam, ba nan ba. Sannan akwai wata hira da aka yi da Sheikh Fadilatu Sheikh Suleiman Ruhaili akan wannan mabda ɗin. Zan so 'yan uwa su saurari wannan daga farko har ƙarshe, da yadda suka yi masa sanda ya zo jami'ar Madina, yana farko-farkon zuwa, suka ce mun fahimci ɗalibai suna karkatuwa zuwa gare ka, ga uslubinka shayyiq, ga lugha masha Allah tabarakallah, ga kaza. Aka zo da waɗansu manyan mutane da gemunsu haka nan dogo, masha Allah, ga kagansu kaga alamar imani. Ka zo mu tafi tare da wannan tafiya, narfa amrak, ma'ana za mu ɗaga al'amarinka. In an zo gabatarwa ko a gidan talabijin, kun ji su suke da midiya ko yawanci su ne da Iqra, su ne da kaza, su ne da kaza, ga sunan bila adadin. Za a kambama shi, zai yi magana akan matsala kwara ɗaya, amma ina tabbatar muku za a fito muku da takhriji, a takhriji shafi guda, akhrajahu al-Bukhari. Ba Bukhari kawai a Sahihul Bukhari ba, a yana nan ya fitar da shi al-Adabul Mufrad, ya fitar da shi a Khalqu Af'al Ibad, ya fitar da shi a kaza, wa rawahu Muslim kaza kaza kaza, sannan Abdurrazzaq fi Musannaf, sannan Ibn Abi Shayba fi kaza. Sai ɗalibi ya ce kai, kaji inda ilimi yake. Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymin, tun suna da rai, ulama sahwa ake kiransu, sai a haɗa wata muhadara ƙwarya-ƙwarya, sai a sa ranar farko a sa bin Baz fa, bin Baz mufti al'am libiyar Mamlaka Arabiyya Saudiya. Rana ta biyu a ɗauko, sai ranakun ƙarshe-ƙarshe za ku ga masallatan tun a wancan lokacin ba kowa na kirki da za ka gwada in ka gwada da ƙimar wanda zai yi bayanin nan. Ana maganar bin Baz a masallaci, amma ranar da aka ce Salman al'uda ko Safarul Hawali ko Aidul Qarani, ya salam, titina cika suke yi da motoci, ga masu kwato al'umma, ga 'yan gwagwarmaya. Amma waɗannan, kamar yadda malam ya bayani a baya, ulama'ul haid wan nifas, karatunsu bai wuce iya gyautan mace ba, haka suke faɗi. Wannan shine asalin zagi da su suke jifan yan uwa salafiyun da cewa suke zagin malamai. Wane ne ya zagi? Wanda ya zagi Bin Baz da Uthaymin da Albani ya ce musu ulama'ul haid wan nifas, ko wanda ya zo ya yi martani ga wanda ya zage su ɗin? Waye ya zagin hakikatan? Su suka yi. Da haka wannan makircin su ne, in suka so sai su kambama abin su daga kamar yadda suka faɗa. Ya ce musu wallahi, Sheikh Suleiman Ruhaili muka koma, ya ce wallahi antum la tarfa'una ahad wa la tukhfidun, au kama qal, ba ku daga kowa, ba ku sauke kowa, Allah ke ɗagawa kuma shi yake saukewa. Wannan abin da suka aikata ya raba su da shi, kuma da ba su yi shi ɗin ba, da ba sa yin shin, Allah ya yi hukuncinsa ko bai yi hukuncinsa ba? Yanzu babu wani lungu ko saƙo a duniyar musulunci ta sunna salafiyya wanda ba san Sheikh Suleiman Ruhaili ba, wanda ya ƙara tabbatar masa da yaƙinin abin da ya faɗa wancan lokacin. Malam, naga yana ta jazakallahu khairan.
Jazakumullahu khairan. Kafin ko dan maso. Na'am. Wannan dai gaba da ake magana a kanta, suwaye suka fara wannan al'amuran batun zagi, ƙoƙarin yada da'awar salafiya? Mun ji cewa Ikhwan. Malam Yusuf ya ɗan yi wasu maganganu. Akwai gaba biyu. Gaban farko na cewa su suke da midiya, sannan kuma na biyu shine maganan da ya kawo na Sheikh Sulaiman Ruhaili, To zan so Malam Wali ya ɗan ƙara tsokaci kan wannan gaba, saboda wannan yana da alaƙa da yadda suke yi wa da yawa daga cikin ɗalibai in sun bar ƙasansu sun shiga ƙasashen irin su Masar, irin su Sudan, har ma ita Madina ɗin, Aljami'ar Islamiyya ko Mamlaka, ƙoƙarin ɗiban ɗalibai a matakin farko a sauke su a dan malam da ya zan soya abin da sanan me yasa wai suka fi midiya ɗin wa sama da yadda salafiya suke da midiya?
Na'am.
Kowane minti ɗaya.
Na'am. To, Ikhwanul Muslimun suna da sharri da yawa gaskiya. Dan a wani abin da ake cewa school of thought, a wani ɓangare na ra'ayi, duk da yake garib zai zama garib a kwakwalen mutane da yawa. Wasu suna ganin Ikhwan Muslimun akwai Yahudawa, akwai dasisa ta Yahudawa a ciki. Saboda idan ka lura da yanayin amaliyat ɗinsu da manhajinsu, manhaji ne da yake ake amfani da shi a shawwaha musulunci. Isa wasu ke ganin kamar Yahudawa ko su 'yan Ikhwan ɗin ba sani ba ko sun sani, kamar suna son irin abubuwan da suke yi ɗin, kuma ta ɓoye sukan da'a masu. Akwai wannan tunani ɗin, shi kuma wannan tunani sai ka yi tunani sosai mai zurfi za ka yi gane haka, saboda masana da yawa sun yi magana akan cewa daga cikin matsalar musulmai a duniya, a duniyance, babban matsalar mu shine amfani da atifa, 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 emotion. So wannan shine mafi girman matsalar musulmai a duniya, saboda in ka lura duk wani abu da zaka ga an yi an ja matasa, an ja al'umma, to za ga wani abu ne wanda yake da alaka da emotion, irin a harzuka ka da hamasa, a harzuka ka sai ku ɗau mataki ba tare da koma zuwa ga malamai ba, ba tare da tunani mai zurfi ba. To mafi yawanci wannan shine dama abin da ɗin Ikhwan Muslimun. So Ikhwan Muslimun a wannan ɓangaren kenan. So Ikhwan Muslimun suna da hanyoyi da yawa da suke amfani da shi wajen jan mutane gaskiya. Daga ci akwai kyautatawa mutane, musamman ɗalibai da suke karatu a Masar. Gaskiya in mutum bai fahimci manhajin salafiya da kyau ba a gida, mafi yawanci wala in dai ya tafi, musamman ya taɓa irin su Masar haka, to sai dai Allah ya kiyaye kawai, saboda suna da dauri mai girma da suke bayarwa wajen taimaka ma ɗalibai. Scholarship za a ba ku, za a dinga biyan ku kuɗi duk wata, allowances, za a ba ku wurin zama, abubuwa makamanta irin wannan. Asibitoci wani lokaci za ku je a kula da ku ba tare da matsala ba, ba sai kun biya kuɗi ba. To suna amfani da wannan dasisa da yawa, shi sa za ka ga yawanci za ga mutum ya je Masar ya dawo. Duk akwai waɗanda salafiyun ne, suna akwai Sheikh Rasulana can da makamantansu, amma gaskiya za ga sai a hankali, sabanin waɗanda suka yi ɗin karatu a Madina. Duk da a Madina ma akan sama yawwa, ana samun irin wannan, saboda mafi yawanci wasu kuma masu wannan matsala za ga da kayan su suka tafi daga nan. Daga nan ana gaggaya musu kansu saurara, amma sun saurara su kunna uwar shegu da makamantansu. So Ikhwan Muslim suna amfani da waɗannan hanyoyi da yawa. Kuma wajen media suna tara kuɗi sosai gaskiya, suna tara kuɗi. Kuma wasu suna ganin hatta gidajen media ɗin akwai da sisa ta Yahudawa, saboda wani abu da zai baka mamaki, akwai wani lokaci, kuma yana nan a intanet, in ka duba za ka gani, akwai lokacin fa da Isra'ila take da'ama Hamas fa, take ba su kuɗi, kuɗi sosai fa, kuɗi ba ƙananan kuɗi ba, dalolin kuɗi. Ba transaction ake yi ba, saboda ba zai yiwu ba a transaction na banki. A Qatar ake kai kuɗin, sai Qatar ta samu, saboda Qatar kusan headquarter ne na Hamas, ɓangaren abin da shafi ɓangaren na siyasa ta su Hamas. To in aka kai kuɗin nan, su kuma sai su je su ba su. Akwai kuɗi sosai da suke ba su. An yi wani lokaci dan tsakankani har ake tambayar Netanyahu, ake cewa to kuma ya yake haka? Sai ke cewa eh, ai su in dai suna son abu komai za su iya yi. To a nan gurin akwai ta da sisa dama wanda yake in ka kalla zaka gane me yasa suke ta da'a masu. Ai ba sa son ita Hamas ta mutu ne, saboda suna ganin irin wato hadafin Isra'ila da kisan musulmai, suna son ya zamanto akwai wata ƙungiya da ta dinga zunguro su. Shine wannan magana na emotion din.
Su dama kun ga Hamas yawanci ikhwan ne su, tunaninsu da afkarinsu na ikhwan ne su. Maganan jihadi ba sa sauraron malamai masana gogaggu wanda suka gajiya suka ga yau, ba sa sauraron su. To haka suke, shi sa ga in sun tsokano su sai ga abin da yake faruwa. Sai suke ganin kaman dalilin da yasa kenan su ma Isra'il ba sa son Hamas ta mutu a wannan lokaci din, saboda in an tsokano su sai zamanto suna amfani da dalili kaza, ai kaza aka mana, shi sa yanzu muke kaza. To akwai abubuwa makamantan wannan da yawa gaskiya. Lokaci ya yi.
Jazakumullahu khairan. Wannan Yusuf.
Afuwan, daidai wannan gabar da yake bayani game da masu makirce-makircen su ga ɗalibai, musamman sababbin zuwa. Kada ku zata wai sai fa an kwana 2 ko sai an shekaru. A tun daga ranar da kake dira airport, ran da ka dira a ranar suna da motar su, su za su tarbe ka. Allah ya sa ba wanda ka zo da sunansa wanda yake wayayye, misali ya san me ake ciki, to a motar su zaka tafi. Za su je su aje ka a hotels ɗinsu, ko kuma in ce gidaddajin su da suka ware na ɗalibai sababbi. Malam, kaza, rabin kaza da safe, rabin kaza da rana, rabin kaza da yamma. Mutum ya tafi nan malam, wujiga wujiga haka malam. Wallahi a je can a kai shi wurin can, a kai shi wuri kaza, a kai shi wuri kaza, ice cream a wurin nan, a wurin shi, wurare daban-daban. Malam sai ce, kai, wato haka kuke rayuwa a nan? Eh, irin to wannan tafiya ta yi. Daga haka, daga haka, daga haka, sun san dan adam zuciyarsa an gina ta akan san wanda yake kyautata masa. To daga nan fa za a masa shigo shigo ba zurfi tun daga farkon zuwa. Wallahi haka za su yi wannan tsarin. Na farko dai wurin kwanciyarsa, kun ga yana wurinsu. Katifar kanta za ka ganta malam ta kai haka, da AC ko ina tana busawa. Ga wannan kulawa, kayan ku wannan ba za ku wanke ba, za ku kai kawai ku sa a inji, injin zai wanke, zai ɗauraye, tsamo shi kawai za ka yi, shi ma ya kusa bushewa. Duk waɗannan abubuwan an ɗauke maka su ga baki ɗaya. Yaya kuke gani ga miskini da ya fito daga irin yanayinmu na nan, wuta ma babu, can ko wuta awa 24 tana nan a kafe? To waɗannan abubuwan sun tasiri sosai wurin brainwashing ɗin da yawa cikin ɗalibai wanda suka bi waɗannan mutane. Allahul musta'an.
Jazakumullahu khairan. Wannan abin da Malam Yusuf shi yana faɗa muku, me zan ce ne? Ra'ayul aini ne. To haka abin yake. Dan ana mun yi magana Musa ya ce ai ko jirgi ba mu taɓa hawa ba. To su Malam Yusuf su sun je Sudan, sun ga yadda ake yi. Wannan abu ne wanda yake wallahi ba maganan wai shari ko waye, kuma ka auna waɗanda suka dawo suna ƙoƙarin yada ikhwanancin da wanda suka haƙura ba sa wannan. Kai ko a yanayin rayuwan yadda suke, kai ka san akwai bambanci ai, ka san akwai abubuwa a ƙarƙashin ƙasa. Ya dawo, mafi yawan suka dawo ina suke? Ba Abuja suke guduwa ba ko cikin ganyen nan ba? Ka ga wannan ya dawo ga mota, ya yi aure, yanzu bayan shekara kaza ya ƙara ya tanka makaranta a can, ya gina abu a can, kuma duka wannan ka ce aba.
Da wannan mu'assasat da suke khairiyya.
Ga
Haka nan wannan kake magana a wancan da
Mu'assasat khairiyya. Waccan zaman da muke da Malam bin Baz da Malam Aminu Wali yana da kyau yan wasu bibiya gaskiya, da an dan zazzakulo wasu ababe irin wannan. Yanzu akwai tambayoyi da yawa ne a ƙasa, kuma ba mu san a ja lokacin sosai, shi yasa ban so aka haɗa sallan nan ba. An ba isha'in ba za a fita shi da wuri. Da Manur, wannan gaban da ake magana a kanta na makirce-makircen ikhwan wurin shawwaha da'awar salafiya, me za ka ce a kai?
To bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da cewa mafi yawan abubuwan da suke da muhimmanci sosai a faɗa akan wannan gaban an faɗe su tun daga malami na farko zuwa na ƙarshe. Sai dai kawai abin da nake so in ƙara fito da shi shine ita wannan da'awa ai aƙidanmu da kuma ƙudurinmu ita ce da'awa ta gaskiya a cikin dukkan da'awoyi da ake da su a musulunci yanzu baki ɗaya. Mu a iya aƙidanmu, wannan da'awa ta sunna ta salafiya ita ce kaɗai da'awa ta gaskiya. Wannan bamu da wani adana shak a cikin zukatanmu insha Allah. To duk abin da ya zamto dama shine daidai, sunnarsa dama za a far masa ai.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala
Za a zuba
Za mu iya ci gaba?
Eh.
To. So abin da nake cewa a nan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba a manta ba, ya haɗu da mala'ika a karin fari, Nana Khadija ai ta ɗauki sun tafi wurin Waraka ibn Naufal, wanda kuma a lokacin Waraka ya wa manzon Allah alaihi salatu wasalam bayanin cewa babu wanda zai zo da irin abin da zaka zo da shi sai an kishi. So wannan da'awar ta Ahlus sunna, da'awa ta salafiyya, ai tana ɗauke da abin da manzon Allah ya zo da shi ne. So kaga dole za ta fuskanci wannan ƙalubalen, kuma ƙalubalen nan ba wai ta ɓangaren ikhwan kaɗai ba ko ƙalubalen nan zai zo ne ita duk wanda yake munharifi ne, to da'awar salafiyya barazana ce gare shi. Shi yasa ita kaɗai ce da'awar da za ka ga an ittifaki tsakanin ɗan bid'a wurin yaƙanta. Ai za ka ga wasu ƴan kare kata ne ma irin su masu suka, amma ba abin da ya tsore mai ido irin da'awar salafiyya. Kaga shi ba ikhwani bane, ba sururi bane, amma munharifi ne. In dai akwai da'awar salafiyya, kamar yadda shi Abubakar ya buɗe karatu ɗazu da maganar Ibnu Qayyim Jawziyya cewa in aka samu rashin bayanin gaskiya da kuma jahilci, to me ya rage? Sai biɗa ta mamaye ko'ina. To su kuma ahlus sunna salafiyuna, duk inda suke, a birni ko a ƙauye, yaransu da manyansu, in dai za su ga wata ɓarna tana motsi, wallahi sai su mata raddi. Haka suke, kusan raddin ɓarna a jinin salafawa yake. Shi yasa a duk Najeriya ba wanda ya shahara da raddin ɓarna irin su, kuma duk ƙasar da kaje ba wanda ya shahara da raddin ɓarna irin su, sai dai Allah bai kai idan su ba ko kunnen su ba ko hankalin su bai kai ba, amma in dai za su ga wannan abin ɓarna ne, wallahi sai sun yi raddin shi. Haka dattawan suke masu furfura, haka yaran suke ƙanana, su kawai ɗabi'ar su raddin ɓarna ne, ba sa taɓa bari. To ya za a yi mabannata kuma su yarda da sakata tawala? Yau wato shi yasa ai sai ka ga an yi haɗaka tsakanin ɗariƙa kwanaki, Tijjaniya da Ƙadiriya da sauransu da masu suka duka, kuma dan a yaƙi salafiya. To wannan yana daga cikin abin da nake fahimta yasa wa'innan abubuwan suke tasowa ta ko'ina. Na biyu, dama manzon Allah ya faɗa alaihi salatu wasalam a hadisin Sauban cewa ai satatada'a alaikum al-umam. So wannan lokacin ne ai yake. In dai har wannan da'awa ita ce ta gaskiya, to dole kowa zai cawa a kanta. To lokacin da yayi, so za a yarbe, za a jefe ta da alƙamu iri daban-daban, kowa da abin da zai kira da'awar da shi, saboda ita ce kaɗai ta rage da'awar Allah a bayan ƙasa yanzu haka. Ita kaɗai ta rage da'awar Allah wadda ta dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka, abu na gaba a fahimta na har yanzu, Allah ya jarbi da'awar sunna, da'awar salafiyya da faɗa da waɗanda ba su da tsoron Allah. To duk lokacin da kake faɗa da wanda bai da tsoron Allah, to fa komai zai iya gaya ma. In dai aka ce mutum bai tsoron Allah, to duk wani ƙarya da yarfe, ko ba gaskiya ba, zai faɗa, saboda shi fa babu Allah a gabansa. Yawwa, to ɗan biɗa ai bai da wani tsoron Allah da, saboda haka shi yana ma bautawa Allah da ƙarya. Kuma dama duk ɗan bid'a nan sun yi tarayya a wani abu ɗaya, shine biye masan zuciya. To shi yasa suna iya jifan ahlus sunna da abin da yake gaskiya ne da abin da yake ba gaskiya bane. Shi kuma ahlus sunna da gaskiya kaɗai yake yaƙar su. Yanzu duk Ganin da muka yi a wurin nan, a iya fahimtar mu tsakaninmu da Allah, abu ne da mun san shi a haka yake, shi muke ƙoƙari mu faɗa. Amma wallahi su suna ƙarya, sun san abu ba haka yake ba, kuma za su ce hakan yake. Ƙarya Ai sunna ce ta 'yan biɗa. To wannan ma ya ƙara taimakawa wannan ƙaryar da take taga da su. Mu kuma muna da tsoron Allah gwargwado da kuma ganin cewa za mu yaƙe su ne da gaskiya. To dole za mu ga jarabawa. Abu na gaba, faɗin Allah: innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wa inda suka kafirta za su dinga kashe dukiyansu domin su kange mutane daga tafarkin Allah. To amma bisharar da nake mana anan, kamar yadda Allah ya faɗa a gaba, yace: fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasara kuma thumma yughlabuna. Duk wannan da'am da ƙungiyoyin nan suke samu, adda'amul mali, ƙungiyoyin nan suna bada wa. Yanzu kaga Turkiya nan da kake gani, Toki, wallahi ba ƙaramin kuɗi suke zubowa ba. Har masussukan nan malam ba ƙaramin kuɗi ke samu daga wancan ƙasan Oman ba. Ai lokaci kankani wannan mutumin naku na nan kawai ya zo ya masallaci, ya yi wane ne, ya sai moto, ko ba lokaci guda ba ne. Kuma bincika ha gani, da'am ne ya samu daga ƙasan wajen. To wannan yana daga cikin abin da yake tara ma duk tafiyar da aka ce akwai kuɗi, akwai kuɗi. Ina tuna wata magana ta Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu yayi, yake cewa ai musu jan kunne game da wannan tafiyar tun suna jami'ar musulunci ta Madina, cewa su kiyaye tafiyan sururiya, saboda kamar yadda Sheikh Suhaimi yake faɗi, Luhaidan ma ya irin magana, ya ce mutumin nan ya tara kuɗi, Sheikh Muhammad da Surur Zainul Abidin ya tara kuɗi daga Kuwait da sauransu, ya koma ya gudu London, ya je ya yi sansani a can. Ya ce yana da kuɗi ba fa na wasa ba. To wannan kuɗaɗen, Sheikh Abubakar yake cewa Sheikh Zarban ya tara su a Madina, yake ce musu su kiyayi wannan da'awa. Ya ce amma bayan sun dawo nan akwai waɗanda suka ce in ma ba mu karɓi kuɗin ba, wasu za su karɓa. Saboda haka in ma ba a karɓa ba, wasu za su karɓa. Saboda haka sai ya zama sun ka karɓi kuɗaɗen, gine-ginen kuma duk sun karɓa. Da ma to sun karɓi kuɗaɗen, kuma sun karɓi tafiyar da afkar ɗin da aƙidin da sauransu. To sai ya zama to a yau za ka ga mutum a lokacin da ya dawo daga Madina da ɗumi-ɗuminsa, za ka ga yana da tsananin ƙiyayya ga Ikhwan, saboda abin da aka tarbiyyantar da shi a kai kenan, cewa 'yan Muslim Brothers suna da matsala da sauransu. To sannan a hankali, sannan a hankali sai ya sun koma suna sassauci, suna sassauci. Har yanzu da yawa daga cikin malaman da suka karatu a Madina fa suna amsa gayyatan ƙasar Turkiyya, kuma suna amso kuɗaɗe, kuma sun sani a yanzu Turkiyya tana kishiyanta ina ne? Saudiya ne. Ƙoƙari take ta ga cewa aƙidar Saudiya ta yi ƙasa, ita kuma tata ta yi sama. Kuma sun san Turkiyya maganin ikhwaniyanci ake yi, amma haka suke cin amanar ƙasar Saudiya. Gine-gine ne, masallatai ne, gidajen sama, abin fa zai baka mamaki irin koyan da suke zuwa. To wannan shi ma yana daga ciki, amma kada ya dame mu sosai. Wannan shine bisharar da nake mana. Duk za su gama kashewa, yanzu ma suna kashewan ba, amma kuma wace da wacce take tafiya take kuma samun karɓuwa ta sunnan da ake ganin ta bata da kuje salafiya din. Ana ganin ba mu da masallatan juma'a ɗin, ba mu da gidajen sama ɗin, ba mu da wasu motocin kirki, ko ba haka ba? A hakan kuma wallahi tallahi da awan ta ƙwanƙwasa gidan kowa. Wallahi tallahi babu wani farfesa ko wani dakta sururi, ka gane, ko wani ikhwani face da awan tana tsakar gidansa, kuma yana magana yana taunawa, yana magana yana taunawa, saboda ya san da awar ta riga ta zo har majalisinsa. To ai kaga ba kuɗin ba komai, amma akwai ƙarfin ikon Allah da ke taga da da'awar da kuma ƙarfin gaskiya. To ni ina gani wayannan su ne abubuwa. Dama media da sauransu, tunda Allah ya aiko manzon Allah ma kafirai sun fi shi kuɗi. Tunda Allah ya aiko manzon Allah dama sun fi shi tattalin arziki da wayewan duniya da kaza da kaza da kaza. Ba wannan manzon Allah ya zo ya gina ba, amma shi me ya fi su kyakkyawar aƙida. Saboda haka duk sun fi ahlus sunna salafawa kuɗi da meye da meye da sauransu, amma an fi su tsarkin aƙida. To wannan kuma alhamdulillah, sai dai mu ƙara haƙuri kawai sosai, mu ƙara haƙuri sosai, kamar yadda aka faɗa da zu waye, Malam Yusuf ne ko, ya ce wasu an faro da awar da su yanzu sun kwakwace, duk abokan su Malam bin Baz ne. Yanzu sai ya gansu yau suna fashin baki akan siyasa, gobe suna kaza, gobe suna kaza. To kuɗi ne. To wani lokaci da awar, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai ya faɗa, mibi wani ku zai tana, na manta waye, yake cewa duk wanda ya sanya rigan da a wannan to ya shirin fuskantar talauci. Ɗaya daga cikin malamai, na manta, amma na taɓa karanta magana, ya ce lalle duk wani
Nasiruddin Albani ya ce wa a'idul faqr tajfafan.
Yawwa, to saboda haka kaga duk wanda ya ce da a wannan zai yi, to ya shirya matalauci. Ma'ana muna magana da Malam Abubakar ɗazu kafin mu zo nan, Nake cewa inda za su je su amso kuɗi, kai ba za ka iya zuwa ba, saboda kai kana da wara'u, kana da tsantseni, kuma kana tsoron karkace guba. An ce duk wanda ya ci kuɗin kuturu dole sai ya masa aski. To shine matsalan. Akwai kuɗin da yake in ka ci shi ka ci guba. Yawa, akwai masallacin da aka gina maka ka amsa, ka ci guba. To dole a haka ke sa za a ga ana tafiya umaran, ana tafiyan aikin hajjin, wanda suke tafiyan ba wai sun kai mutane ba ne wani abu. To amma ba kawai ba ne zaka jefa kanka ciki, dan wani wuri in ka shiga ba za ka dawo ba. Yanda ake cewa su wani sun tafi su dawo ba, kai ma ba za ka dawo ba. Yasa dai ai haƙuri, aka ta ƙara haƙuri dai insha Allah. Ina tuna wata magana ta Shaukani malam a cikin Adabu Talab, yake cewa ɗalibin ilimi ya haƙuri, ya yi karatu kuma ya tsaya ma gaskiya. Ya ce duniya za ta biyo shi yana gudunta. Ya ce duniyan da kanshi za ta biyo. Haka Shaukani ya faɗa a cikin Adabu Talab. Ya ce duniyan in dai ka tsaya ka yi karatun kuma ka bi Allah da kyau, duniya ne za ta dinga biyo ka. Ya ce wallahi sai an kai matakin da sarakuna suna so ne su ganka. Amma fa in ka tsaya ka yi karatun bil haƙƙi kuma ka riƙe Allah da gaske, su sarakunan su za su dinga ya za a yi magawa ne, ya za a yi magawa ne. In ka kana bin su, to baka yi karatu ba ne kuma baka tsaya ma Allah ba. To kuma galibi yanzu bin su ake yi, bin su ake yi. To kai haƙuri, za su zo da kansu suna son maya za su samu alaka, su gaishe ka lokaci yayi. Allah ya samu dace.
Jazakumullahu khairan. Na ta ɗan ɗagawa saboda maganan da Malam Nura yake ta ƙarshen nan tana da muhimmanci sosai. Mu yi haƙuri, a yi haƙuri da halin da ake ciki. Saboda wannan duniya mai karewa ce, lahirin ita ce matabbata. In aka shi haƙurin a nan, insha Allahu ta'ala, ƙila tun a nan ɗin ba a ga duniyan ta buɗe. To amma idan aka ce za a biye da ƙarfi da yaji sai an neme ta, to irin yadda kaga ana firan wance ya sha kwana ya tafi bai dawo ba ko malam, to kai ma sai ka tafi baka dawo ba. Allah ya sa mu dace. Da yawa kuma wasu suna mai da ilimin yanzu shine irin kayan da malami ya sa. Ina tuna wancan naduwan da muka yi, Malam Nura, ko muna nan ana darasi, wani yana ce wai kalle su ba duk ramammu. Shi yana so ya ga tun katin shine alama abin da muke faɗa din daidai ne. Sai Allah ya kaga yawa ga Malam Yusuf, kaga shi ma ga Malam Bin Baz, ai ko da Allah ya sa mu dace. Akwai wasu tambayoyi da zan so malamai su dan amsa mana, sai mu takaita akan su insha Allah. Tambaya ta farko ina ga zan ba Malam Wali, shine yana daga cikin abin da suke cewa su 'yan Ikhwan, wai ku 'yan salafiya ba ku damuwa da samar da daula ta musulunci, sai dai kullum maganan ku aqida, tauhidi, tauhidi.
Wannan ai karanta tauhidi ya san wannan amsa ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi kenan. Ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi. Ba maganan daula ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa su kaga a afkar ɗinsu da manhajinsu sai an ɗau makami ma. Amma kuma ita daula ba sai an ɗau makami ba. Yanayin kintsin zuciyarka da tauhidinka da imaninka shi ya ta musulunci. Muka kalla tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai ba sun dinga tambaye shi wai me kake so, mulki kake so ne ko kuɗi kake so ne? In mulki ne a raba wani abu a baka. Yace a'a. Me aka rakkaza akai a Makka? Da'awa ce ta wuce. Malaman ulumu zaka suna cewa qasa'is na al-ayatul Makkiyya, zaka ad-da'watu ila tauhid. Duk wata aya da ta magana akan tauhidi to Makkiya ce. Wannan marhala Makkiya ɗin nan shi ne dai magana da ake na at-tasfiya wa tarbiya. Ya za a yi a gina aqidun mutane da tauhidi su kafu, sai daular ta zo musu ma. Aqimu dawlatal islam fi qulubikum, haka ake cewa ko taqum lakum ala ardikum, na'am, tuqama lakum ala ardikum. So wannan shi tace da'awar annaba. Shi sa ƙari dan kadan akan abin da Malam Nura, me yasa ake yawan taso ma da'awa salafiya? Hatta fa kafirai a waje sun gano wannan da'awar ta salafiya ita ce asalin da'awa ta annabta, asalin da'awa. Shi yasa na gaya muku wasu suna ganin akwai da sisar tasu, ya za a yi dinga yaƙa wani da'awa da wasu mutane da suke cikin musuluncin.
Saboda suna ganin idan wannan da'awar ta, saboda muka ga da'awa ce ta a koma abin da bai zama addini jiya ba, yau ba zai zama addini ba. Magana ne na a koma yau asali. To su kansu Yahudawa a yanzu ana maganar cewa sun gano, tunda kasan su akwai yin nazari akan abu, sun gano cewa wannan da'awar salafiya sai ta fi zama musu hatsari da ƙalubale. Su wannan dai shi da gurguje. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Haka ko daula riban kafa ce a cikin da'awa, ba ita ce asalin gaya ba ko? Da aka tsayar da tauhidi din sai ya zamto me, sai daula ta Madina ta samu ba tare da wani hayaniya ko zubar da jini ba. Me hanya da'awa din ce kawai da aka yi ta yi. Na Malam Abu Musa, ai zan haɗa mushi da tambayan shi ne kawai sai ya bige mana ita duka. Ana cewa wai ku gaba ɗaya a Najeriya ba ku yadda da wasu malaman Najeriya ba, kowa suken shi kuke yi, ba wanda ya iya.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Tarihin da nake so zan kan kara akan maganar Malam Wali shi ita asali wato daula, idan muka kalli tarihin duniya ma gabaki ɗaya, za mu ga cewa kusan duk daulolin da aka samu a musulunci, za mu ga cewa ba neman sa aka yi. Mu ɗau misali Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai kaga falamma tara al-jam'ani ko qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Har dai zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaga lokacin su Fir'auna ya bi mutanen Annabi Musa ne. Yanzu sun ma gudu ne suna ƙoƙarin su tsallake, amma kuma sai Allah ya kaddara cewa a ranar za a samu daula ba tare da sun yi wani aiki a daidai wannan lokacin ba. Amma a can baya da Allah da Annabi Musa ya ce rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim wa shdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu. Kaga ƙarshe ne sai Allah ce mai mene? Fastaqima ko kaga qad ujiba da'wata kuma fastaqima wa la tattabi'an sabila alladhina la yu'minun. Wato a tsaida wannan addinin ya tsaye shi, amma da suka tsaida addinin Annabi Musa da shi da mutanensa, ranar da ba su taɓa tsammani ba sai Allah ya kawo daula. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daular garin Madina, ranar da Allah ya buga fuskokin arna a ƙasa, masu duk wani yaƙan musulunci na ƙarshe wanda ba za a kuma yin da nisa ba, sa Abu Jahal da sauransu. Lokacin da suka zo aka zo yaƙin Badar, wanda Allah shi ya daga musulunci da shi ya wargaza kafirci da shi, Annabi Muhammad shi kansa bai san za a samu daula ba a ranar. An gano wannan ko? To in ka ɗauko har kansu Shehu Usman bin Fodiyo a nan Najeriya, haka za ka yi abinci. An bi su ne sun gudu ko ba da ba, ko in ce sun tafi dan su yi hijira, amma kuma a aka ce can ma a bi su. Dan Fodiyo ya ce to yanzu kowa ya haɗa shi wajen kare kai, Allah ya kawo daula. Ina ba da mai wannan kaga, amma dukkaninsu musulunci addinin ake tsayarwa, ya aka tsaye da addinin sai Allah subhanahu wataala sai ya kawo daula. Da haka kuma in ka mutu da abu wani abu da nake so mu kara ganewa da kyau, shi mutumin wanda ya mutu a Saudiya, an yi labarin ta magana Saudiya ko ya mutu a Saudiya ba tauhidi, mutumin da ya mutu a Isra'il da tauhidi ko a can ainihin gidan Papa Roma, to ya fi mutumin da ya mutu a Saudiya ba tauhidi. Mu fahimci wannan da kyau. Da haka matsalan ba wai daular ake kallo ba. An gano wannan ko? Hadafin shi yasa a usulin da muka kawo ga baki ɗaya guda guda kwata kwata babu magana ne daula ko a cikin ma a wannan. In mun samu muna so. Shi yasa annabawa da yawa sun mutu ba tare da sun samu A daula ma hadisin Ukasha kan ya nuna ma akwai mutumin ma da laisa ma abu ahad, ko ba ka ba? Ayat Qur'ani ta ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslim. Ha, akwai gidan da musulmi ɗaya, gidan musulmi ba ɗaya ba samu. Allah ya sa mu dace. A gurguje, wannan tambayar ma da kace.
An ce kuna su malaman Najeriya kawai, ba wanda ya iya sai
Ba wanda ya iya Ba wanda ya iya sai. A da gaske ne wannan, ai in dai addinin gaskiya ne, ba wanda ya iya sai malaman salafiya. A wannan da gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Eh, in ba za a bi hakikalin gaskiya nake magana. Ba mu ce ba, amma kuma haka abu yake. Amma in kuma suna nuna wasu 'yan tsirarun malamai ne, to wannan sharri. A'a, tabbas babu wanda ya iya sai malamin salafiya a ko'ina yake, sawa'u mun san shi ko ba mu san shi. Su yi wannan malaman akwai su a Kaduna, akwai su a Kano, akwai su a Zamfara, akwai su a Sokoto, akwai su a har a Ibadan da Shagamu da can da eriyan Yarabawa ɗin nan, eriyan Yamurai ma da akwai su. An gano da ko? To a eriyan Yamurai wallahi ba wanda sai ya su. A eriyan abun nan ma Yarabawa da Hausawa da waye duka da Fulani, ba wanda ya iya su da gaskiya. Ba don komai ba, saboda shi ne addinin gaskiya. An gano da ko? Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Jazakumullahu khairan. Wato kan masu wannan shubuhan suna nufin wasu malamai ne kayyadaddu da suka yarda da su. Sun ɗauko wani manhaji ba na salafiyan ba, an musu martani, to shine fa kawai ai an yi kwandemin malamai gaba ɗaya. Shi yasa a nan muke cewa abin da ya kamata su yi shine sai su ɗauko matsalolin da malaman aka yi musu martani a kai, ko sai su kare su a ilmance, sai su rushe hujjojin 'yan salafiya. Amma ka ce wai ana kundemin malamai, idan duk gari gaba ɗaya kowa ya saba wa manhajin salafiya, aka yi kowa martani, sai ya zama aibi? Ba aibi ba ne. A kalli matsala, duk wayannan matsalolin da suka kawo wanda ya saba wa tafarki na salafiya aka yi musu martani, su ɗauko su su kare su a ilmance. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam bin Baz, Malam Wali ya yi magana kan kafirta Saddam. Wannan ma suna kawo shubaha a kai cewa an ce dan aƙidar basiya ce, menene menene, har ya koma sai suna sukan hukuncin da malaman suka yi, ko kuma ma su danganta wannan hukuncin zuwa ga su Sheikh Rabi, da su Sheikh Rabi'u da Malam Jami suka kafirta shi Saddam. Shin me malam zai ce akan wannan shubaha na minti 2 zuwa 3?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Wato rashin sanin menene aqida ko tafarkin da Hizbul Ba'th take kai ne yasa mutane suke faɗin irin wannan magana, da kuma san zuciya da malam ya ishara gare shi ɗazu, da kuma ƙarya da suke so su yi wa mutane. Hizbul Ba'th wanda su Saddam suke kai, an kafa wannan jam'iyya suna ce mata Hizbul Ba'th a shekara ta 1932. Ɗaya daga cikinsu wanda Kirista ne, Michel Aflaq, ya dawo daga Paris, France. Sannan kuma akwai Salah Al-Baitar, wanda shi musulmi ne. Shi ma da suka dawo daga France sun dawo da tunani da afkar na turawan wannan yanki na France, da kuma tunani ya za a shigo da gurguzu cikin yankin Larabawa. Wannan yasa suka kafa wato ƙungiya da suka sanya wa suna Jama'atul Ihya Al-Arabi. Daga baya suka mai da ita Hizbul Ba'th Al-Arabi. Daga cikin abin da suka gina wannan tafiya ta su akai shine ba maganan addini. Su ɗan almaniya ne, ba maganan addini. Kai musulmi ne, to je kai musulunci ka can cikin masallaci. Kai wanda ba musulmi ne, je kai a coci, amma ba maganan addini a duk abin da za a yi wurin hukunci ko kasuwanci ko makamancin wannan. Wannan fasilar da ya ne tsakanin ka with your Lord. Irin wannan maganganun da yadda kuka sani turawa suna faɗi. Na'am, sannan sai kuma magana game da cewa ƙauniya ta Larabawa. Larabawa su ne suke da superiority akan kowane irin mutane, wanda ya saba wa karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la fadla Li'arabiyyin ala ajami illa bi taqwa. Sannan yana daga cikin abubuwan da suka kudurce wannan ba'athiyan suna iya, wato Annabi alaihi salatu wasalam a wurin su laisa illa rajulan abqariyan min al-arab, wato genius ne kawai daga cikin Larabawa, ba Annabi suke kallon shi ba. Wani mutum ne kawai da za a iya samu a cikin kowane mutane, za a samu wani genius, a samu wani ƙwaro ake cewa, ko a samu wani wanda ya huɗu, to shi ma wannan ne kawai. So Allah ya bashi wannan ƙwarewan da fasahan wurin tadbiri da gudanarwa, shi kenan wa bas, an wuce wurin. To kaga yanzu da aƙidoji ne wanda suke na kafirci. Malamai har wanda daga cikin yana cewa, yana da wani baiti yana cewa, yake cewa: "Amantu bi hizbil ba'th rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma lahu thani." Na yadda da jam'iyyar ta ba'siyya a matsayin rabban la sharika lahu, a matsayin ubangiji wanda ba shi da abokin tarayya, wa bil urubati dinan ma lahu thani. Sannan na riƙe uruba, tafarkin kare rajin Larabawa da ganin cewa Larabawa su ne abun a girmama a matsayin addini wanda ba shi da nabi. So wannan Saddam Hussein yana daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan aƙida da wannan tafarki ta ainihin Hizbul Ba'as daga wurin su wa'incan Michel ɗin da Al'attar da muka ambata. Kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin ya yaɗa wannan fikira. Sannan irin su Hafizul Asad, baban Basharul Asad, su ma suka tafi akan wannan abun nan. Wannan yasa da Husni Mubarak, wannan yasa Saudiya, malaman Saudiya suka yi fatawa, allajnatu da'ima ƙarƙashin Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, suka yi magana game da wannan aƙida da cewa aƙida ce ta kafirci, wanda lokaci ba zai ba mu damar mu karanta ba. Amma dai Malam Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala an mai tambayoyi a munasabat mukhtalifa da cewa da ya tabbatar da cewa lallai Saddam Hussein ya kafirta da wannan aƙidar da yake kai, da wannan tafarkin da yake kai na Hizbul Bas, Hizbu al-Ba'th. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da malamai suka gina hukunci akai, suka yi takfir wayannan, suka ce sun yi ridda. Kuma har an tura delegates na malamai a ire-iren wurin wayannan mutanen, galibi abin da ake dawo da shi ba daɗi. Kamar Saddam ɗin, an tura mai malamai daga Saudiya, ba ma malamai daga Saudiya kawai ba, an yi haɗakan malamai ƙarƙashin Rabitatul Alamin Islami ne nake kyautar da tsohon manta ba. Aka tura malamai daga ƙasashe daban-daban, kamar yadda aka tura wa irin su shi ma na Libya, Gaddafi, cikin wanda aka delegate da aka tura har da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, akan shi ma irin nashi katobaran da kafirce kafircen da abubuwan da ya gudunce da kafirci ko yake da su na kafirci da makamancin wannan. Saboda haka yan uwa, wannan al'amarin al'amari ne na addini. Shine bayanin da muka yi lokacin da ko kuma na muka yi lokacin qadiyyar yaƙin Iran da abubuwan da suka biyo baya, da irin yadda ake ta ƙoƙarin batar da mutane a kai. Malam Abu Musa ya ishara zuwa ga irin yadda malamai suka dinga kafa daula ba tare da shu'ur ba, kawai Allah yake kawo musu al'amari saboda sun gina al'umma ne akan addini. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab shi ma haka guduwa ya bar garin sa, ya gudu, ya bar Dir'iyya, ya bar ina ne, ya je ina. Da ƙarshe da ya sauka a Dir'iyya, ya sauka ko yawa, suka haɗu da ya ci gaba da karantarwar shi a ɓoye. Matar sarki ta ji labari game da wani malami, ta ji karatun da yake, karatun tauhidi, sanar da mijinta, ya ce a nemo shi, ta ce a tashi ka je gurin shi. Haka dalilin kenan kafuwar daula ta Saudiya wacce aka gina ta akan tauhidi da sunna. Kuma gashi na alhamdulillah muna ganin tasirin wannan. Saboda haka a taƙaice takaita mun ji Hizbul Ba'th, hizb wato party ne, jam'iyya ce wanda suke rajin kare abin da ya danganci Larabci, Larabawa, da cewa kuma su ne suke da superiority akan kowa. Sannan kuma duk abin da ya ci karo da wannan tafarkin nasu, ko da addini ne, ko wani addini ne, saboda sun hada da musulmai da wanda ba musulmai ba, da wanda suke da akwai Allah da wanda ba, a zuwa ta mutane. Da haka addinin ka tsakanin ka ne da Allah mahalicci ka, kuma ka yi shi a zuciya. Eh, ba ma son ga wani shi'a ko sha'ira daga cikin sha'air na addinin ka. Yau almaniya ne kenan. So
Za ka ga mutum ya shiga ya share gemu, ya shiga ne, ba za ka taɓa cewa wannan musulmi ba ne, sai ƙila ka tambaye shi sunan ka sunan shi na musulmai ne, sai ce baya zuwa masallaci. Me yasa? Saboda ya addini alaƙa ce tsakaninka da mahaliccinka wanda za ka iya kulla ta a cikin zuciyarka ba. Allah ka tsare mu imanin. Allahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum. Malam Yusuf Ikhwan, yana daga cikin wasu abin nan ko tambayan da nake da shi a nan shine maganan da suke cewa 'yan salafiya suna suka ko su ce zagi, wayanda su abin da suke mana su kuma me sunan shi? Inda ya ga mu ma ne kamar maganganun da suke ta yi akan salafiyan kaza an yi kaza ko wai bawon nan su tana jarra ne, mu kuma tamu ba ta yi. Sannan wani cikin tambayoyin da wani ɗan waya rubuto suna da yawa, amma daga ciki akwai cewa wai muna bid'antar da Nawawi da kuma Ibn Hajar, cewa 'yan bid'a ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Batun zagi da kuke cewa ko da suke cewa muna ta zagi, ni abin da nake cewa shine in dai raddi shine zagi, to a gidan kowa ma akwai. Kuma ƙalubale gare su a kawo duk wani malamin da suke ganin ba salafan ba ne, ba malamin salafiya ba ne, a kawo karatunsa a aje a faifai, ko kuma za mu turo muku yadda ya raddi bil haqqi aw bil batil. Magana ce ta cewa ku in kun yi shafaffu ne da mai, saboda kuna da uwa a gindin murhu, amma idan aka yi muku sai zamo abun kwakwazo. Me yasa? Abin da kuka kasa ganewa shine kuna yi ana yi. Mun sha kama ku a groups, kuna me za a sa waɗannan suna? A sa musu suna 'yan madafila, a'a, a sa musu suna 'yan ƙungiyar madafila, a'a, a sa musu suna 'yan kaza, 'yan jami'a, 'yan wane ne. Ba abin da ba a yi ba a groups. Da haka ku matsorata ne, su kuma salafawa jarumai ne, shi yasa a fili suke yi saboda sun san gaskiya suke faɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, saƙon kowa wannan raɗaɗin da kuke ji saboda ita gaskiya ce ai, shi yasa take ƙona ku a zuci, sai kuke ganin kamar salafiyuna kaɗai ke raddi, amma kuma kuna yi, amma da yake bil batil sai Allah ya kai albarkar abu, shi yasa naku ya zamto bai da wani tasiri, ba kuma a raddin ba ne ba ilimi, inna ma huwa kawai abu ne wanda ya shafi tashaffi, ya huce takaici, an mun nima bari in yi wannan, kuma kowa zai yi, ba sai an je makaranta ba. Amma wanda kuma yake haɗin gashi ya ce wai mun kafurta Ibn Hajar, bid'antar da Ibn Hajar da Nawawi har ma da Ibn Taymiyyah da sauransu, ko an ce akwai wani Fathul Bari, wannan haɗin gashi yake, yana haɗa wake da shinkafa ne. Ba sa bambancewa tsakanin tafiyar Mahmud al-Haddad da da'awar salafiyya. Me ake kira shi? Haɗa gashi da yake, haɗa gashi suke yi. Dan mutum yana da siffa irin da siffa ta ahlus sunna as-salafiyyun, mazahiruhu la ya'ni ma'ahum fi jami'i i'tiqadat, ba lalle ba ne ba. Da haka dan Mahmud al-Haddad ya zo da wannan fikira, ya yada ta, ta kuma yana so a wurare daban-daban, an kuma samu matasan da suka ce tabbas a Fathul Bari akwai kaza. Eh, akwai, ina da littafin da ya babu wannan da aka cire kurakurai a Fathul Bari. In ka zo har da shafi da lamba an gaya maka wuri kaza da wuri kaza matsalolin an san su. Babun asma wa sifat yana da matsala an sani, aka cire, amma kutub ne fi hayi. Wata rana ta bai Sheikh Sa'ad al-Fawzan, me yasa kuke hana mu karatun littattafan Sayyid Qutb, amma kuma gashi kuna karanta da littattafan su Zarkashi? Zarkashi ba mu'tazili, malaman ulumul Qur'an da al-Burhan shi ma fi ulumul Qur'an da al-Itqan. Sheikh al-Fawzan ya ce hada fi al-kutub allati fiha ilm, fi kutub fiha ilm, amma Sayyid Qutb madha indahu? Adib, rajul adib. Haka littattafai ne akwai ilimi a cikin su, waɗanda kuma an yi tahririn waɗannan masailin da ke ciki na matsaloli da sauransu.
Kamar da gaya muku, wannan an ce an bi shafi shafi, babi babi, an gaya ma ga inda matsalar take. Sauran kuma ka sha hani'an mari'an, sai me kuma sai a sha watsar. Dan haka wannan haɗin gashi suke yi gaskiya. Waɗannan ba salafawa ba ne ba, sunansu haddadiyuna, mabiya Mahmud al-Haddad al-Masri. Allah ya sa mu dace.
Jazakumullahu khairan. Kila wannan dan waya ji shugaban yaya na ne Dr. Dayyar Malika ko? Saboda yana da cikin abin da ya jingina ta a cikin wata muhawarar shi da yi, bambanci tsakanin salafiyyar salaf da salafiyyar Rabi'ul Madkhali, ya kawo wannan cewa wai shi Mahmud al-Haddad ai ɗalibin Shakarbe. Sai dai abin da na kalubalance shi har yanzu shine, idan zuwan Mahmud al-Haddad majalisin Shakarbe da zaman shi a gaban shi shi yake hukunta cewa duk afkar ɗin shi na Shakarbe ne, to wannan yana nufin ta ya danganta shi zuwa ga Hamad al-Ansari, saboda ɗan ɗan shi Abdul Ilah ya tabbatar da cewa a maktaban baban shi ya fara sukan Fathul Bari da Ibn Hajar. Amma me yasa ba a danganta shi zuwa ga can ba, sai danganta shi zuwa ga Ashekar? Kaga saboda wani gilli da ke cikin zuciyarsa. Da haka me ya laifin malami da ɗalibin shi ya fanda ya zo da wata gurguwan fahimta? Wasu ibn Ata al-Mu'tazili, jagoran Mu'tazilawa, ɗalibin Al-Hasan al-Basri, shi kenan sai a ce Mu'tazilanci daga wurin Hasan al-Basri ya koya. Allah ta'ala ya samu dace. Kaga wannan shine ainihin son zuciya. Malam Musabiya, yana da cikin shugaban da suke yadawa shine cewa wai suna na as-salafi, as-salafi din da al'akari ma kai da kake sawa wani sabon abu ne kawai kawai kirkiro. Babu wani cikin wayan da suka gabata da aka ji wani fulan fulan as-salafi, ko a mu'asirin ba ya ce ka taɓa jin Sheikh Albani as-salafi, Sheikh Iman al-Athari. To ban san kaifa taruddu ala hadhihi shubha.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan magana duk da ɗazu Malam Uthaymeen ma ya karanto magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda yake cewa wala aiba ala man azhara madhhab as-salaf, babu laifi ga duk wanda ya bayyana mazhaba ta magabata kuma ya jingina kanshi zuwa gare ta, har yake cewa ma ya zama wajibi a karɓi wannan daga wurinsa da ittifaqin malamai. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana wannan magana ya rasu hijirar Annabi 728, kaga shekaru 700 yanzu har da wani abu. Littafin Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith, ko ba haka ba, na Malam Sabuni. Sabuni ai ya rasu ne cikin ƙarni na huɗu, kaga sama da shekara 1000 yanzu, amma littafi Aqidatu wa As-Salaf. A cikin littafin da malam ya rubuta ma Sheikh Malam Abu Musa, wannan sabon littafin, cikin abin da na duba ya kawo tabi'ai guda uku, wanda nan shafi na 8 ya kawo maganar Zuhuri, inda Zuhuri yake cewa fi idamil mauta na hawli fili wa ghairihi adraktu nasan min salaf umma, sai ya kira kalmar salaf. Ya kawo maganar tabi'i Rashid ibn Sa'ad wanda ya ce kana salaf, shi ma ya kawo kalmar salaf cikin tabi'ai. Ya kawo maganar Muslim, ya kawo cikin muqaddima a nan ta hanyar Muhammad, ya ce ya ji Ali dan Shaqiq yana cewa ya ji Abdullahi dan Mubarak, wanda dan Mubarak shi ma tabi'i ne, yana cewa ala suna da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. To kaga wayannan tabi'ai, nace tabi'ai, waye malaman su? Sahabbai. Kuma kaga suna ta maganar salaf, kaga da suka ce salaf suna nufin annabi a lokacin tunda su tabi'ai ne, suna nufin malaman su da suke kan tafarkin annabi da kuma sahabbai da annabin kansa. Tunda dama a hadithin Fatima ai manzo Allah ya faɗi kalmar, shi ma ya ce ni'mas salafu ana laki, a bakin manzo Allah ya ce ni'mas salafu ana laki.
Madalla da ni a matsayin salaf ne ko. A bayan nan, idan ka duba Siyar A'lam an-Nubala, ina cika wata muhadara da Sheikh Bashir yayi, za ta kai shekara kamar 10 yanzu, wanda malam ya kawo malamai kusan 50 a wannan muhadarar, ina jin wanda kowannen su ana mai lakabi da salafi a salafi, wanda kuma Zahabi ya tarjama musu, wanda da Zahabi ya zo tarjama su sai ya kira sunan malami ya ce as-salafi, salafiyun kana yatamadhhabu bi madhhabi salaf, salafiyun ko sai ya faɗi wannan kalmar zahabiyya, yake cewa menene yake cewa? Tazkiyatun la ba'sa biha, tazkiyatun la budda minha, tazkiyatun wajiba. Yace tazkiya ce ba makawa a yi ta. Yace tazkiya ce ma, ina ce tazkiya ne ta zama dole, saboda bayanin da su malam suka yi ɗazu, Sheikh Malam Yusuf ya ce a yau kowa na danganta kansa zuwa ga sunna, yana da wani shi'a sunna na da sunna, har yan shi'a ma suna da wasu ahli sunna ne. Kaga malamin ba zai ishara zuwa ga littafin da ya rubuta a shi'atuhum Ahlus sunna. Boko Haram sun ce jama'atu Ahlus sunna. Yan bid'an nan su ma suna cewa su ne Ahlus sunna, ko ba haka ba? Asha'ira ma sun ce su ne Ahlus sunna, maturidiyya sun ce su ne Ahlus sunna. To wannan yasa dole Ahlus sunna wal jama'a suna buƙatar kuma wani unique suna wanda yake idan har ka kakaba wa kanka shi, to ana buƙatar a gan shi a tare da kai. To wannan lafazin na salafi da kuma salafiya da ake ta magana, abin da take hukuntawa shine in ka ce ni Ahlus sunna ne, to a kana bin tafarkin magabata din, ma'ana fassarar da kake ba Alqur'ani da sunna ya dace da na magabata. To a nan ne za ka fitar da duk wanda yake ƙaryar kalmar, domin bayan da ɗan shi'a ya ce maka shi salafi ne. A Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi a cikin Al-Farqu Bayna al-Firaq ko Al-Firqu Bayna al-Firaq, kamar yadda wasu ke faɗi, a can ƙarshe ƙarshen littafin ya ce gaba ɗaya ƙungiyoyin da ya faɗa a baya, wanda ya kasa su gida biyu, akwai wanda ya ce bid'ansu ba ta kai kafirci ba, akwai wanda ta kai kafirci. Sai ya ce gaba ɗaya ba su cancanci a kira su Ahlus sunna ba ne gaba ɗayansu, saboda akwai inda suka saba ma salaf, wanda aka ɗauko salaf aka ɗauko su aka yi muƙarana, za a gaba ɗaya suke ba. Ya ce to wannan yasa suka cancanci a kira su yan bid'a. To kaga shi wannan kalmar ta salaf, salafiyya da ake yawan faɗi, ita ce take fayyace Ahlus sunnan gaskiya daga nawa, daga ɗan jabu. Wallahu a'lam.
Sai yanzu a mana cikewa da minti 1 kafin insha Allah sai mu rufewa.
To.
Nasiha ne zuwa ga
Fatima, to a babun kullewa da an fara da wani kafin da tunani.
Na Malam Yusuf, mana kafin munasaba.
To yan uwa masu albarka, ni da abin da zan tike da shi shine mu tuna cewa wannan salafiya safinatu Nuh, man rakibaha naja, amma man takhallaf faqad waqa'a fil bahr. Wannan daga ni ne, yawa ba kwacin nake ba. Don haka mu riƙe wannan tafarki, mu kuma yi haƙuri a kan shi duk da faɗi tashin da ke kai, tsangwama, suka, zagi, babu wanda ba yi ba. Annabi da kansa alaihi salatu wassalam, ba za mu manta abin da aka gaya masa, addinin an zo da addinin yara, dan me ba a kawo wani ga wani rajulun min alqaryatayn azim, ba a kawo manya-manyan ga sunan gingima gingima. Duk waɗannan abubuwan sun riga sun gabata. Don haka tafarkin kenan haka yake, akwai ƙalubale da yawa. Don haka Allah muke roƙo da ya dace da mu baki ɗaya da rayuwa a kai, kuma ya kashe mu a kai, domin imanin mu ita ce kadai hanya mai kullewa. Duk wata hanya, ba wai suna cewa kullum turuq tuaddi ila Roma ko ha muka ce kullum turuq tuaddi ila la, kullu turuq masdudatu, kullu turuq masdudatu, dukkan hanyoyi gaba ɗayan su kullallu ne. Duk hanyar da ka ban kai zaka tarar an yi ma wani katotan bulo, a irin ɗakin mako, ba hanyar wucewa.
Sai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce za ta kai gaci. Allah ya azurta mu da wannan haƙuri da juriya da dorewa a kai. Duk ɗacin da ke ciki, Allah ya ba mu ikon haƙuri a kai, mu rayu a kai, kuma ya kashe mu a kai. Innahu sami'un mujibad da'awat.
Na'am, daga ƙarshe, alhamdulillah, wasiya ta ita ce wasiyar Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma magana da ya zo cikin hadithin Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa inna al-islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam wannan addini, bayan ya ce wannan addinin ya fara bako, zai koma bako kamar yadda ya faro, sai ce wannan bishiya mai suna tuba ta ghuraba ne, baki, madalla da waɗannan baki ne. Sabai suka ce man hum ya Rasulullah? Sai ce unasun qaliluna salihuna fi unasin su'in kathir, man yuti'uhum man ya'sihim akthar mimman yuti'uhum. Wato wasu mutane ne takaitattu yan kaɗan a cikin mutane cincirin da mutane masu banna, sannan waɗanda suke bin su suke musu da'a yan kaɗan ne, wato ba su da yawa akan waɗanda suke saba musu. Da haka ya kai bawon Allah wanda kake kan tafarkin salafiya, kada ƙarancin mutane ya kore ka, kada ganin cewa ana tsangwaman salafiya, ana tsangwaman Ahlus sunna wal jama'a, wannan ya dame ka. Kada rikice-rikice ko matsaloli da akan iya samu tsakanin wasu ƴan uwa salafiyun, wannan yana da matsala da wancan, wannan yana da matsala, ya sa ka ji gwiwa ka ta yi sanyi. Wannan a ko'ina ana samu, ko ina ana samun baraka, ana iya samun jarrabawa ta baraka ko kuma rikice-rikice tsakanin kowa da kowa, har harkar kasuwanci. Masu harkar tumatir ma suna faɗa da junansu, balle wanda suke riko da addini. A shi ba zai bari a zauna lafiya ba. Sannan kuma daga ƙarshe, masu da'awa ta sunna a ƙasan nan a ji tsoron Allah. Duk wani dama da Allah yake bayarwa, a da waɗanda suke yaɗa da'awar sunna sun wahala sosai. Idan suka kafa drum na wa'azi, da jifa da zagi da hayaniya da wane ne da wane ne ake yi, ake karewa, wani wa'azin bai yiwuwa. Amma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙewa masu intisabi zuwa ga sunna, sun samu hanyoyi da kafafe na yaɗa sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar da mutane salafiyya ingantacciya. Amma ma al'asafi shadid, wasu sun karkatar da akalansu wurin madadin su malinta sun koma maulanta, madadin su karantar da sunna sun koma suna sunsuna, madadin su yi abin da ya dace suna akasin haka. To wallahi su tsoron Allah, kada a irin abubuwan da suka samu wasu a baya suka zama aya, su ma ya same su su zama aya. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Kam kasu zama kuma kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Allah ka tsare mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba ni abin da zan ce shi ne mu dai ƙara haƙuri kamar yadda da su ɗan uwa Malam Nuruddin ya ba mu haƙuri akan cewa insha Allah nasara da tana gare mu. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli. Da haka Allah subhanahu wataala shi zai rinjaye da wannan addini akan kowane addini, domin as-sunna hiya al-islam ko wal islam huwa sunna. Haka wannan salafiya ita ce addinin musulunci ga baki ɗaya. To mu ƙara haƙuri ƙwarai da gaske. Dama annabi ya gaya mana cewa a ƙarshen zamani wanda ya riko da addini kamar wanda ya riko da garwashin wuta ne. A ga riko da garwashin wuta ai sai a hankali, ko ba ka ba? Da haka mu ƙara haƙuri ƙwarai da gaske. Akwai ƙalubale iri daban-daban. Sannan abu na biyu, gaskiya mu dage wa addu'a, mu dage wa addu'a, dan akwai kai kanka abin ka ciwa kanka tsoro ne, saboda za ka ga mutanen da a da sun ninninka ka a ainihin komaji gurin san addini, amma kuma sai ka ga zaniya, sai ka rasa ma min aina. Kaga wannan na daga cikin abin da annabi ke yawaita addu'a, ya muqallibal qulub ko Hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka a ce Fatiha ya ce kullum za ka gana yawaita wannan addu'a. Sai daga baya ma muka san fasara ta. Addu'a ce mai kyau ƙwarai da gaske. An gano wannan ko? A dinga yawaita wannan addu'ar saboda akwai ban tsoro gaskiya, akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ka tabbatar da mu akan wannan addini. Allah subhanahu wataala ka karɓi rayuwar mu akan sa.
Jazakumullahu khairan. Malam Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, daga ƙarshe bayan abubuwa da suka gabata, ni abin da nake so in ƙara tabbatar mana da baki ɗaya shine, duk da a zaman za a ji kalmar salafiya, salafiya muna ta maimaita ta. Wannan kalma ta salafiya ɗaya ce daga cikin alƙabu na Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya ne daga cikin sunaye na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda duk wani Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda baya kyaman kalmar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya san me yake yi ba zai kyamaci kalmar salafiya ba. Abin da ya Ahlus Sunna wal Jama'a shi ne salafiya. Ɗaya ne kawai daga cikin sunaye na Ahlus Sunna wal Jama'a, as-salafiyuna, kamar yadda ake ce musu ahlul hadith, ahlul athar, ahlul ittiba, ta'ifatun mansura, firqatun najiya, al-ghuraba. Duk Ahlus Sunna baya kyaman ɗaya daga cikin wayannan alƙawari domin nashi ne, nashi ne. Wannan abu na farko ke. Na biyu, ba wani sabon abu ba ne salafiya. Kusan wannan salafiya kamar yadda aka yi tun a harshen manzon Allah akwai ta, cikin sahabbai akwai ta, cikin tabi'ai akwai ta. To min babu aula a same ta a yau, tunda an same ta can cikin sahabbai da manzon Allah. Kuma duk kutub da muke mu'amala da su na addini, galibi lura ne kawai ba ma yi, amma salafiya tana ciki. In ka duba risala wannan da muke karantawa, risala ga ta nan risala ce, wallahi a mukaddimar da sai da ya kawo abu ta farkin salaf. Me yake nufi da wannan? Su waye salaf ne? Me ya salafiyyar da ake ta magana salafiyya? Abin da farkin salaf. Abin da zai baka sha'awa, har a kutub na ɗan Fodiyo ba, wallafe wallafen ɗan Fodiyo, akwai wurare da yawa mun karanta su wajen sun asubahi inda za a ga ɗan Fodiyo wurare da yawa yana cewa dole abu ta farkin salaf salaf. To me ma'anar bin tafarkin salaf? Shi ne salafiyya. A harshen Malam Abubakar Gumi za ka dinga jin yana yawan magana, ba za ka taɓa karanta hadisi ba ka fahimce shi sai ka bi shiriyar salaf. Ko ai salafin da yake ta magana shi ne dai salafiyyar da ake magana, ba wani sabon abu ba ne. Ma'anar salaf da ake ta magana, duk da su mutanen gari ya kamata mu dan gyara wannan tunanin. Wani lokaci sai su kawo ta sai wannan dan salaf ne, wato kai salaf ne, kai ne ma salafin baki ɗaya. Sun kyauta kwanan gaske gaske da suka gano tafarkin mutane, amma ya kamata ne su wa dan salafiya ne. Su salafin su ne wa'incan magabatan, as-salafu salih, tun daga manzon Allah, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, wa'innan su ne khairul qurun, al-qurun al-mufaddala. To ana so addinin ka ya kama da nasu. Wannan shine kawai salafiya. Allah ya samu dace. Saboda haka ba wata kalma bace sabuwa. Duk wani Ahlus Sunna da zai kyamace ta, to ya sani yana kyaman kayansa ne, yana kyaman kayan gidansa ne. Sai dai wataƙila zai iya kyamatan ta idan har ya zanto shi baya kan fahimtar magabatan. To kuma dama mun ce shi yasa muka nanike wa kalma, saboda ta zama rabuwa gaddama tsakanin wanda suka nanike fahimtar magabata da masu ƙaryar sunna. Saboda haka duk abin da ka zo da shi za a ce su waye magabatan ka a ga inda addini ne. In ba magabata to kaga ka saba, to sai a ce baka da salaf. Tunda baka da salaf, abin ya zama bid'a. To shine salafiyar, ba wani abu. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya samu dace.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa, na ga ya kamata mu tsagaita a nan. Ba mu so ma dai muka kawo yanzu ba, a yi haƙuri, kuma Allah ta'ala ya ba mu ladan, ya sa a mizanin kyawawan ayyuka, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Ina da yaƙinin insha Allah ta'ala wasu shubuhohi sun kau, duk da akwai abubuwa, amma dai saboda lokaci za mu takaita a nan. Akwai wani cikin yan uwa masu sauraro da ya rubuta wasu tambayoyi guda 10. A ciki dai an amsa biyu La'alla yana dan alaƙa da wasu masu wannan, ko kuma ya karanta ita da kira tayar madakali, to yi ƙoƙari ya samu littafin Annaqdul Ilmi ala Mudhakkiratai Tayyar Madkhali. Duka wayannan abubuwan da ya faɗa a ciki da ya ɗibo su a wani website na wasu 'yan Ikhwan dan na taɓa faɗan inda ya kwaso su ko harafi da harafi da duk taksima ɗin da ya duka, akwai inda ya kwaso su, ya zo ya haɗa muzakiran ya saita abin da zai saita. Duka amsan wayannan tambayoyin suna can. Kuma kamar littafin ma taɓa saki da zai iya shi ban mantawa, zai iya samun sa.